Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar Maman Abdulwahab. Da ni Mama Halim nake karanto muku. Ya ibada, da fatan Allah ya ba mu albarkar da ke cikin wannan wata mai albarka. Amin summa amin. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Mimu ta dawo fuskar ta cike da walwala da farin ciki. Ta ce Asma'u ya ce mu shirya bayan sallar magariba zai turo a ɗauke mu, akwai walima da abokan shi suka haɗa mishi. Da har na ce ko in baki wayar ku gaisa, ya ce in ƙyale ki. ‘Yan ɗakin suka kwashe da dariya tare da faɗin haka kurin yana jin zaƙin muryarki za ki haɗa shi da masifaffiya mai saurin baki. Me zai fuskanta? Ni wallahi ya burge ni da ya gwale ki. Dariya suka kwashe da ita har da Mimu ɗin. Wani irin ɓacin rai ne ya kama ni lokaci guda ganin yadda suke min dariya. Sai na ga kamar da gayya suke min ita har da Mimi ɗin. Raina ya ɓaci matuƙa. Mimu ta ce a ba watan Mimu ta ce a bani wayar, ya ce baya buƙata, lalle ma wannan mutumin. Cikin jin haushinsu na ce banzaye 'yan iska kawai. Ba ku da aiki sai iskanci da dariya. Kowacce ta rasa mashinshini. Don Allah a daure a yi aure ko a rage zumuɗi. Nan suka ƙara sanya ihu. Wata ƙawarmu ce daga ciki mai suna Maryam ta ce da Allah malama yi mana shiru. Ke akwai wacce ta fi ki zuba idan akan maganar aure ne? Har wani lumshe ido kike in dai kika ji maganar aure. ‘Yar iska kawai. Ta ƙarashe maganar tana dariya tare da ba ta kusa da ita hannu suka tafa. Tsaki na ja mai ƙarfi na ce kanku ake ji. Kun dai ji abin da Mimu ta ce, to gaskiya ku kintsa sosai. Ba na son shirme a gurinku, ku zama manyan babies, kar ku bani kunya. Munu ta ce dole ne ai na san gurin zai haɗa haɗaɗɗun samari gaskiya. Dariya muka kwashe da ita na ce Munu ta Shamsu kenan. Harara ta ta yi. Ni ko na ci gaba da shirya ta ina mata dariya. Anty Hauwa ce ta leƙo ɗakin tare da kiran Mimi. Hannunta ta ja suka fita, na ce Mimi yau kin bani a gurin Anty Hauwa. Ƙarfe 8 daidai gurin walima ya ƙayatu, nan cikin estate ɗin aka shirya komai. Gurin ya sha decoration, haske ko ta ga wasu shegun kujeru an ajiye guda biyu na ango da amarya ne. Su uku ne kacal cikin estate ɗin, Ma'aruf, Mujahid, Hafiz sai Amjad ɗin. Dukkaninsu ma'aikata ne. Hafiz yana aiki a babban bankin Najeriya, shi kuma Ma'aruf yana aiki a babban asibiti na Nasarawa. Mujahid yana aiki a kamfanin Dangote Cement. Shi ne manaja. Dukkanin suna da aure da yara biyu. Hafiz ne mai ɗa ɗaya, tunda shi bai jima da yin auren ba, sai Amjad da ya aure yanzu. Suna zama na fahimtar juna a tsakaninsu, kasancewarsu ma'aikata ya sa ba su haɗuwa sosai. Sai weekend suke haɗuwa su gaisa da junansu, sai kuma lokacin azumi suke shan ruwa tare. Yau idan an sha ruwa gidan wannan, gobe a sha a gidan wancan. Amjad sai dai ya je domin shi ba shi da matar ma. Sun yi ciwon bakin har sun gaji. Matar Hafiz mai suna Samina ita ce ta dinga naniƙa masa ƙanwarta yana basarwa da ita. Da ta lura ba auren zai yi ba kawai sai ta haƙura, amma dukkanin sun yi mamaki da suka ji labarin aurensa kwatsam. Shi ne suka shirya mishi walima domin taya shi murna. Amma da ba don haka ba shi babu wani shiri da ya domin yin murnar ranar. Dukkanin sun gayyaci abokanansu, shi ya sa guri ya tsaru domin duk manyan 'yan boko ne. Samari masu ƙwalisa gayu kenan. Ango kuwa babu wani abokin shi da ya gayyata. To yawanci ma shi bai fiye sakewa da mutane ba, kuma abokan shi da suka shaƙu da juna Turawa ne 'yan gari daban-daban. Shi ya sa sam bai da abokai a Najeriya sai waɗanda ba a rasa ba. Shigar wani irin yadi suka yi baƙi wanda ban taɓa ganin irin shi ba. Ɗinki iri ɗaya, huluna iri ɗaya, takalmansu iri ɗaya. Kai hatta da agogon hannunsu iri ɗaya ne, sun yi kyau sosai da sosai. Amjad ya fito ango da shi sai gaisa yake da jama'a, fuskar shi babu yabo babu fallasa. To mu ma namu ɓangaren haka take, mun shirya sosai, kowacce ta ƙure kwalliyarta. Ni da Mimu kayanmu iri ɗaya cikin wanda ya aiko Rambo da su ne jiya. Muka ɗauki wani masifaffen lace ruwan zuma. An yi mishi wani irin ɗinki mai tutocin gaba da baya. Ɗinkin riga da siket ne, rigar kuma ba ta da girma. Babu abin da ya fi burge ni da ɗinkin sai yadda aka ƙayata hannun rigar. Ɗaya dogo ne ɗaya kuma gajere, gajeren an yi mishi wani irin falmara a samansa. Cif rigar ta yi min, amma duk da haka saman ƙirjina sai da ya matse ni. Mimu kan net ta sanya kamar yadda amare suke yi.
Muka fito waje muna ta ɗauka. Wayar na hannuna na ga kira shine na ɗaga kaina ina neman Mimi. Tana can suna hoto a dake na ɗaga wayar na yi sallama. Zuciyarsa ya ji dam jin muryarta. Da ke namiji ne sai ya matse cikin wata 'yar iskar murya ya ce, "Momi na ga motoci na sun taho ɗaukar ku. Na ƙagu na ga fuskarki wallahi na ji ƙamshinki. Ina fatan zan same ki a yanda nake tsammani. Sai kun zo." Kashe wayar ya ba tare da ya bari ta ce komai ba ya maida ita aljihunsa ya ci gaba da sabgar shi da jama'a. Sororo ne da waya a hannuna gwiwata ta yi sanyi. Sai na ji duk wani irin karsashi da kuzari na ya yi ƙasa. Tunani nake dama can yana son Mimi ashe yake pretending ko kuma yanzu ya fara son ta. Ni da tun da nake da shi ban taɓa jin shi da irin wannan muryar ba. Gashi yana faɗa mata kalamai na so. Zuciyata ta shiga zulumi da waswasi gashi ta yi min wani irin nauyi. Ina jin baƙin ciki a cikinta. Da ƙyar na daidaita kaina na shiga cikin jama'a muka ci gaba da hoto. Amma lokaci-lokaci sai na ji faɗuwar gaba idan na tuno da maganar shi. Motoci uku ya turo masu zafi dama ba mu fi mu bakwai ba. Muka shiga sai jan bulo gurin fakin ɗin motoci suka ƙarasa da mu sannan kowacce ta fito. Haske ko ina da ina kamar rana ga wasu manya-manyan motoci a fake a gurin. Ƙamshin turare kuwa na wannan yana wane wancan. Can na hango shi ya taho abokan shi biyu a bayan shi gabana ya dinga bugawa. Tun kafin su ƙaraso nake ƙoƙarin nemo jarumtata tana guduwa. Ya yi min masifar kyau farin mutum cikin baƙaƙen kaya sai ya zama kamar wani tauraro cikin abokan nasa. Abin mamaki tun daga nesa yake hango wani kwantaccen murmushi ƙayatacce a fuskarsa. Suna ƙarasowa gurin ya riƙe hannun Mimi. Tuni abokan shi da masu ɗaukar hoto suka fara aikinsu. Suka fara tafiya mu ko muka rufa musu baya. Na lura ba ni kaɗai ce na shiga halin ɗimuwa ba har da ƙawayenmu su ma duk jikinsu ya yi sanyi. Na rasa me yasa yake yi wa mutane kwarjini. Addu'a neman tsari nake a cikin zuciyata wallahu galibun ala amrihi. Wannan addu'a ita nake yi cikin zuciyata domin ina ganin zuciyata za ta iya tona min asiri a gurin. Shi yasa na ɗauki alƙawarin ba zan ƙara kallon inda yake ba. Suna tafiya ana yi musu bidiyo da hotuna har suka isa gurin zamansu. Mu ma muka samu guri muka zauna sannan guri ya shiru. Mai gabatarwa ya tashi ya gabatar da malamin da zai faɗakar kan zaman aure da abin da auren ya ƙunsa. Wa'azi ya yi kyau kuma ya faɗakar sosai bayan ya gama. Masu rabo suka shigo suka fara raba wasu manyan ledoji komai cikin nutsuwa ake yin shi. Ko da wasa na ƙi kallon inda suke zaune. Hira ma muke yi da Maryam tana ƙara faɗa min yadda Mimi ta yi dace da mijinta. Dole sai ta yi da gaske domin akwai 'yan matan shi da suka ɗaura aniyar kassara ta, musamman Alina. Na ce dole kuwa Alina kin ga ko zuwa ba ta yi ba. Maryam ta ce yaushe za ta zo matar da tunda ta ji abin da take ta tada aljanu. Dariya ya sa na rufe fuskata da hannuna kawai sai na ga hasken flash. Ɗago kaina ne da sauri na ga ɗaya daga cikin abokan shi wanda suka sanya kaya iri ɗaya yana tsaye a kanmu ni da Maryam. Sai ɗaukar mu hoto yake musamman ni. Ɓata fuska ne ina kallon shi. Murmushi ya sakar min tare da kashe mini ido. Ɗauke kaina ne cikin jin haushi ina tsaki ƙasa-ƙasa. Wurin ya bari yana duba wayar shi hotuna yake dubawa. Duk abin da yake faruwa tsakanin Mujahid da Asma'u a kan idon shi. Ya san halin Mujahid akwai son matan tsiya. Gashi dai da auren shi amma in ya ga mata jikinsa har tsuma yake yi. Ya ji wani iri a zuciyarsa amma kallon da ya ga Asma'u na watsa wa Mujahid ɗin ya ji daɗi a zuciyarsa. Mata masu daraja kenan. Miƙewa ne daga wurin ina waige-waige su nuna can baya. An haɗa su da samari ana hira da ciye-ciye. Ganin na miƙe ya sa Maryam miƙewa muka fara ratsa jama'a. Tashi ne muka fara tafiya ai kuwa ido ya ca a kanmu ni kaina jikina ya bani kallo na ake yi. Cikin sauri nake tafiya sai tsaki nake. Amjad kuwa tun lokacin da ta miƙe tsaye ƙarewa jikinta kallo kuma ya ga yanda shatin jikinta ya fito ta cikin shara-shara ɗin mayafinta. Sai ya ji kamar ana soka mishi kifiya a ƙahon zuciyarsa, musamman yanda ya ga maza da dama sun raja a kanta. Gumi ya tsinke masa, ji yake yi kamar ya haɗiye zuciya ya huta da wannan baƙin ciki. Mimi ya kalla a sace ya ga sam ita babu wani abun ashe da ɗinkin da ya fito mata da shi. Ya rasa wadda iri ce Asma'u duk kayan da ta saka sai ya tona mata asirin jiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da yake nanata a cikin zuciyarsa ko ya samu sassauci. Ganin duk sun miƙe ne suna ƙoƙarin fita daga gate ɗin sai hakan ya yi mishi daɗi matuƙa. Wayarsa ya ɗauka yana kiran Rambo ya ce maza a mai da su gida, shi da kansa zai kawo Mimi gida. Ai kuwa haka aka yi. Muna ƙoƙarin shiga mota ne sai ga Mujahid ya ƙaraso gurin haɗe da ƙure da ido yana sakin wani murmushi. Ya ce Asma'u, na yi mamakin yadda ya san sunana haka babu yabo babu fallasa. Na ce na'am, ya kake? Murmushi ya wanda na lura hakan ɗabi'ar shi ce. Ya ce lafiya amma ba lau ba. Tunda na ganki na rikice na gigice na ɗumauce na rasa nutsuwata. Asma'u, ina ƙaunar ki fi sabilillah. Ya ƙarashe maganarsa haɗe da kwantar da kansa. Su Munnu kuwa dariya suke masa. Ya ce ina da mata da yara biyu, ni ma'aikacin lafiya ne. Ina aiki a Nasarawa Hospital. Ina fata za ki so ni, kar ki ce na yi miki tsufa. Yanayin barkwancinsa da yadda yake da sakin fuska da wasa da dariya sa na saki fuskata. Na ce ashe dai ka sani ni kam ka yi min tsufa, ba zan auri mai mata ba. Maraice fuska ya haɗe da faɗin don Allah kin ji? Sai na tsinci kaina da sakin dariya har fararen haƙorana suka bayyana. Wanda ya yi daidai da zuwan Amjad gurin hannun shi riƙe da na Mimi. Ina ganin shi na ɗauke kaina da sauri gabana na lugude. Ko kallon bai yi ba, ni da Mujahid ya fara magana da su Rambo wanda suke ƙoƙarin saka mutane a mota. Ina jin Mujahid na cewa aboki ni fa na yi mata a gurin nan, gaskiya na ji daɗin wannan rana. Wallahi na tsinci dami a akala. Babu yabo babu fallasa ya kalle mu da ni da shi ya wani mugun murmushi. Ya sosa kanshi tare da faɗin ka yi dace aboki, amma baka yi gaggawa ba kuwa? Mujahid ya sa dariya tare da faɗin wani irin gaggawa kuma, in tsaya kallon ruwa kwaɗo ya min ƙafa? Kamar babu abin da yake damunsa ya sanya dariya tare da faɗin oke, ni babu ruwana wallahi kai da madam. Mujahid ɗin ya ce share ta, ai ba da ita kaɗai zan zauna ba. Shiru ya masa ya ci gaba da magana da Rambo. Ko da wasa ban kalle shi ba sai ma sauri da ne na buɗe motar na shiga. Ina kallon shi ya rungume kwafaɗin Mimi a jikin shi lokaci-lokaci yana kallonta yana murmushi haɗe da yi mata magana ƙasa-ƙasa. Da sauri na kau da kaina, dama tsautsayi ne yasa na kalle shi. Yanzu kuwa Allah Allah nake motar ta tashi mu bar gurin gaba ɗaya. Sai da ya tabbatar motocin sun tashi sannan ya ja hannun Mimi suka bar gurin. Cikin sauran abokansa ya koma masu hoto suka dinga ɗaukar shi da Mimi, sai sunkuyar da kanta take cike da kunya. Shi kuwa rungume ta yake jikinsa fuskarsa a sake. 'Yan jarida ma ba a bar su a baya ba, sai da suka zo ganin ƙwaƙwaf tare da ɗaukar amarya da ango. Hoto da bidiyo walima ta yi kyau sosai kuma ta ƙayatu. Ƙarfe 11:30 gurin ya yi sauƙin jama'a duk sun watse. A gajiye yake sosai amma babu yanda ya iya. Dole ya mai da Mimi gida. Hannunsa riƙe da nata babu bare suka shiga mota. Tare da Dodo ya zo da sauri ya ɗaga masa hannu alamun a'a. Baya ya matsa yana ɗaga masa hannu ya ja motar suka fita daga cikin estate ɗin. Sai da ya hau kan kwalta sannan ya kalle ta a fakaice. Ya ce Momi kin gaji. Wannan idon naki akwai bacci a cikinsa. Mimi ta yi ƙasa da kanta tana wasa da hannunta ta ce wallahi na gaji sosai. Hankalina ya yi gida. Cike da tsokana ya ce da har ina cewa kin zo kenan ba za ki koma gida ba. Kau da kanta ta yi cike da kunya. Hira sama-sama suke yi da ita kamar wasu surukai har suka isa Bada ya yi fakin a inda ya saba. Kallon ta ya da lumsassun idanunsa. Saurin ɗauke kanta ta ya saki murmushi tare da faɗin ki je ki huta kin ji. Ko gobe ina jiran ki ki yi min tanadi mai kyau. Ƙofar motar ya buɗe mata ta da sumbatar hannunta guda. Mimi ta fita a hankali tana ɗaga mashi hannu motar ya ja ya bar gurin. Da ke da wutar nefa a unguwar ya sa matasa ba su watse ba. Mimi ta tsallaka ta shiga lokonsu cikin sauri. Hira muke da su Munnu amma hankalina da tunanina na kan Mimi ganin har ƙarfe 12 saura ta gota. Amma bata shigo gidan ba. Umma ma ta leƙo kusan sau uku tana tambayar ta. Muka ce bata dawo ba. Anta Hauwa ce ta ce ki kwantar da hankalinki tunda dai tana gurin mijinta. Ni da Munnu hirar muke Mimi ta shigo da sallama. Duk muka bi ta da kallo. ‘Yar dariya ce tare da faɗin me daga shigowata za ku zuba min ido. Tsaki na ja ina ɗan hararta na ce Mimi dubi fa lokaci. Ke ko tsoro ba kya ji? Ba kya ce masa dare ya yi ba? Maryam da ke danne-danne a waya ta ce wani irin tsoro tana tare da mijinta.
Munnu ta ce, ni ma dai abin da na gani kenan. Taɓe bakina ne kawai ina kallon ta tsallako har inda nake zaune. Ƙamshin turarensa ya buge ni, domin duk jikin Mimi ƙamshin masifaffen turarensa take yi. Sai na ji zuciyata babu daɗi. Wani irin kallo nake mata cike da zargi, ina tunanin ko dai wani abu ya shiga tsakaninta da shi, tunda na san halinsa ba haƙuri ne da shi ba. Miƙewa ne na fita daga ɗakin domin ji ne wani irin a cikin zuciyata. Gashi sai tuno da salon soyayyar shi nake yi. Uwar ɗakin Umma na shiga, duk mutane kwance a rumfa na tsallake su. Kwanciya ne kan gadonta gefen Anty Hauwa wacce take bacci sosai. Na san baccin gajiya ne. Na lumshe idona ina addu'ar kada Allah ya sako min damuwa a cikin wannan yanayi. Shi ma a nashi ɓangaren damuwa da tsananin gajiya su suka dame shi, don haka yana shiga fat ɗin shi ya yi wanka. Ya fito falo ya kwanta kan doguwar kujera. Lokaci guda bacci ya ɗauke shi mai cike da mafarkai kala-kala. Washe gari da ƙuncin zuciya na tashi, har 'yan biki suka so su gane ni. Ganin na ƙi walwala kamar jiya ya sa suka dame ni da tambaya. Dole na sake na ci gaba da hulɗa da mutane kamar yadda na saba. Ƙarfe 7 daidai motoci kusan 20 zuba a bakin layinmu. An zo ɗaukan amarya ne da 'yan uwanta. Kowa sai da ya samu guri, wasu ma ba su yi niyyar zuwa ba, musamman maƙotanmu, amma saboda su kashe kwarkwatar idonsu ya sa suka dinga fitowa daga gidajensu da gayyar 'ya'yansu suna faɗin hali ya yi yau dole su je su ga gidan Young Millionaire. Estate ɗin sai da ya kusa cika da mutane, sai hauka suke da ihu haɗe da ƙauyanci. Ai kuwa karnuka na rufe a gurin suka dinga haushi sosai saboda ganin sabon abu. Kowa faɗin albarkacin bakinsa yake game da kyau da tsaruwar gidansa. Ni da Munnu da ita kanta Mimi gidan ba baƙonmu ba ne, saboda haka ba mu damu ba. Amma dai na ga sauye-sauye a falo ba kamar zuwa na na baya ba. Mimi kuka take sosai da sosai, ta rirriƙe Anty Hauwa wacce take kuka a fakaice. Ji na idanuna na ƙoƙarin kawo ruwa, da sauri na fice daga ɗakin. Umma kuwa dama ƙin zuwa ta yi domin ba ƙaramin artabu aka sha da ita da Mimi ba. Tana kuka Mimi na kuka aka fito da ita. Da ƙyar mutane suka fita daga gidan, kowacce tana jin ina ma ita ce a cikin gidan. Musamman 'yan matan gurin. Munnu da Mimi kuka suke sosai, na ja tsaki tare da faɗin, da Allah Munnu ki tashi mu tafi, ki rabu da ita. Mimi ta ɗago da kanta tana kallo na, cikin hawaye take faɗin, haka za ki ce ko? Shi ne kika munafurce ni, wato kin san ba da ke aka ɗaura auren nan ba ko? Kuka yi min shiru, ni yanzu ya za a yi na iya rayuwa ba tare da ke ba? Kuka take sosai, na ce haka Allah ya nufa, ki yi haƙuri mu za mu tafi. Tashi ce da gudu ta je ta kulle ƙofar haɗe da tsayawa jikin ƙofar tana kuka. Ni da Munnu muka bi ta da kallon mamaki. Na ce za ki ɓata kwalliyar taki tun kafin angon ya zo. Cikin kuka ta ce, Asma'u ba ki yi min adalci ba. Yanzu ke idan aka ce ki tafi ki bar ni a gidan nan sai ki tafi ki bar ni? Dariya ta bani sosai, na ce Mimi mata nawa ake aure suka zauna su kaɗai, ke ma ki yi haƙuri. Dama mace 'yar haka ce. Ta ce ni dai na faɗa miki babu inda za ku je wallahi. Tun muna ɗaukar abin wasa har muka dawo rarrashin Mimi, amma ƙememe ta ƙi buɗe mana ƙofa. Agogon da ke manne a ɗakin na kalla ƙarfe 10:15. Na ce Mimi dubi lokaci don girman Allah ki buɗe mana ƙofa. Ƙi ta yi, Munnu ta kwanta kan gado tare da faɗin ki ƙyale ta. Dole idan ango ya zo komai abinta mu tafi. Gwara mu ɗana gadon amarya. Buɗe bakina ne zan yi magana na ji muryar shi ƙasa-ƙasa yana kiran Mimi da momi na. Tana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Da sauri na janye ta daga jikin ƙofar na zaunar da ita kan gadon haɗe da rufe mata jikinta. Jan ƙofar yake yana kiran sunanta, a hankali na gyara fuskata sosai na je na buɗe haɗe da juyawa. Idon shi ya masa tozali da bayan Asma'u tana tafiya. Take ya ji yana neman ya faɗi saboda abin da ya tsone masa ido. Saurin kau da kansa ya yi, ya shiga ɗakin sosai haɗe da rufe ƙofar. Babu yabo babu fallasa ya kalle ni tare da faɗin me ya hana ku tafiya? Ido na tsaye kan shi yana sanye da jallabiya mai ruwan toka. Fuskar shi fayau da ita, na ce Mimi ce ta hana mu tafiya amma tun da ka zo yanzu za mu tafi. Na faɗa ina ƙoƙarin fita. Munnu ta miƙe ita ma tana gyara mayafinta ta ce to mu za mu tafi. Da wani irin mugun gudu Mimi ta yo kaina ta rungume ni haɗe da cukwikwiye ni ta ce wallahi babu inda za ki je. Cike da mamaki nake kallon ta, kuka take haiƙan. Sai na ji tausayinta ya kama ni da gaske muryarta.
Da gaske take yi ba inda zan je. Muryata ta karye tana rawa na ce, wai me haka Mimi? Wannan abin da kike ba daidai ba ne gaskiya, ni ki sake ni don Allah. Ƙin saki na ta ci kwikwiye min mayafi har ɗan kwalin kaina ya cire. Gashi na ya fito. Dama tun da aka yi min wankin kai ban yi kitso ba, sai na tattare shi guri guda na ɗaure da ƙaton ribon. Takaicinta ya kama ni, ƙoƙari nake in janyo mayafi na in rufe kaina da shi, ganin yadda ya tsaye a kan mu haɗe da ƙura mana ido. Kafin ankara mayafin ya faɗi ƙasa saboda yadda take riƙe ni. Rai a ɓace na ja tsaki tare da faɗin, da Allah sake ni. Ƙi ta har ila yau dai kukan take. A hankali ya ƙarasa kusa da su ya sanya hannunsa yana ƙoƙarin janye Mimi, tana ƙara rungume ni kamar cingan. Ni ma nawa ɓangaren ƙoƙari nake in ƙwace kaina, musamman yadda nake jin hucin numfashin shi kusa da ni haɗe da ƙamshinsa. Yayi yayi ya janye Mimi ta ƙi, Munnu dai na tsaye tana kallon ikon Allah. Da ya kasa janye Mimi sai ya dawo kaina babu kunya ya riƙe kafaɗuna wai zai janye ni. Hannunsa na tankwaɓe da sauri ina watsa mashi mugun kallo. Ya kalle ni na kalle shi, bai ce uffam ba ya ƙara kai hannu a karo na biyu. Na goce da sauri gabana yana faɗuwa. Da sauri ya fusgo ni daga jikin Mimi, ne taga-taga zan faɗi, can na tsaya da ƙafafuwana ina haki. Mimi ya rungume a jikinsa yana ɗan dukan bayanta alamun rarrashi. Da sauri na tsuguna ƙasan ƙafafu na ɗauki ɗan kwalina da mayafina na miƙe ina ɗaura ɗan kwalin. Ina ƙoƙarin buɗe ƙofa ko kallon gabana ba na yi sosai. Munu ta biyo bayana da sauri muka fita. Mimi kuwa tun lokacin da ya rungume ta ta nemi nutsuwarta ta rasa, a hankali ya zaunar da ita kan gadon. Ya fita daga ɗakin tare da kulle ƙofar da ke don kar ta fito. Lokacin har mun fita harabar gidan tsit, sai hasken fitilu ta ko'ina. Kai tsaye muka fara tafiya a ƙafa. Can na ji hon ɗin mota. Munu ta ce, Asma'u tsaya, ina jin za a kai mu gida ne, ga mota nan za ta taho. Bana cikin nutsuwata shi yasa ban ji abin da take cewa ba. Sai gani na motar ta ja birki a gabana. Da sauri na tsaya a gurin, ya buɗe motar tare da faɗin, shigo in kai ku gida, dare ya yi yanzu. Ba ni da zaɓi, dole sai hakan. Munnu ta yi saurin shiga, na shiga ni ma na shiga na zauna kusa da ita, kamar wani direba haka muka mai da shi ya ja motar muka fita daga gurin. Sosai yake gudu a kwalta dan har gabana ya soma faɗuwa ganin irin gudun da yake. Babu wanda ya wata magana a cikinmu tun da na ɗago kaina sau ɗaya muka haɗa ido da shi, ban ƙara ɗagowa ba har muka isa gida. Ya yi fakin inda ya saba. Buɗe motar ne na fito da sauri, shi kuma ya ja motar da wani irin gudu ya bar gurin kamar walƙiya. Jikina duk babu ƙwari haka muka tsallaka titi muka nufi gidan, babu mai magana a cikinmu. Mimu na zaune a inda ya aje ta, har yanzu kuka take sosai kamar wacce aka yi wani abu. Ita fa sai yanzu ta gane ba da Asma'u aka ɗaura aurensu ba. Gani take kamar ta yi wani laifi, tana mamakin abin da ya hana Amjadu aurenta. Gashi dai ta san yana son ta. Haka ya shigo ɗakin ya same ta. Zama ya yi gefenta haɗe da jan mayafinta yana yi mata magana ƙasa-ƙasa. Shiru ta gabanta na faɗuwa ya ce, tashi ki je ki ɗauro alwala mu yi sallar godiya. Jikinta babu kuzari ta miƙe ya bi ta da kallo gwanin tausayi. Minti 5 ta fito tana ɓoye da fuskarta. Lokacin yana tsaye kan dadduma, hijab ta sanya ta tsaya bayan shi ya tada sallah. Bayan sun idar ya yi addu'a sosai sannan ya miƙe a natse ya zauna gefen gadon tare da faɗin, momi na, wai kukan me kike yi ne ko yunwa kike ji? A hankali ta ce, ina kukan rabuwa da ‘yar uwata ne. Na yi mamakin da baka haɗa mu ba. Ka aura ba kamar yadda ka faɗa. Murmushi ya ce, Allah ya ita ɗin ba matata ba ce, kin san matar mutum kabarinsa, in ji Malam Bahaushe. Shiru ya ratsa ɗakin minti 5 ya ce, idan kina jin yunwa ki yi magana yanzu in ciyar da ke kaza. Mimu ta ji gabanta ya faɗi jin abin da ya ce. Ganin ta yi shiru ya sa ya miƙe a kan gadon yana faɗin, oke ki shirya ki zo ki kwanta. Na san dai a ƙoshe kike ko? Mimi dai shiru ta bata. Shi ma share ta yi kawai ya samu waje ya kwanciyarsa ya lumshe idonsa. Asma'u kawai yake tunowa tun kallon da ya mata ɗazu. Jin ya yi shiru kusan minti 10 ya sa Mimi miƙewa tana satar kallon inda yake kwance. Wardrobe ta nufa ta fara tuɓe kayanta, wata rigar bacci ta sanya cotton mai ƙaramin hannu. Ta je banɗaki ta wanko bakinta. Ta fito idonsa da ke lumshe ya buɗe yana kallon ta sanda take zuwa gurin shi. Kallo yake mata ta zamo tamkar 'yar ƙaramar yarinya. Dan yanda yake gani Asma'u ta sa kaya cicif sai ya ga Mimi wata 'yar siririya. Bata kai cikar Asma'u ba.
Dama bai yi tsammanin haka ba yanda ya ga jikinta 'yar siririya. Shi dai kawai daga ya buɗe ido Asma'u yake hangowa. Kira ta yayi ta zo kusa da shi tana cike da kunya. Ya jawo ta ya rungume ta ya kashe musu wuta. To sai dai a yi wa Amjad da Mimi fatan alkhairi. Washe gari Mimi da wani irin zazzaɓi ta tashi. Magana take ƙasa-ƙasa amma baya jin ta. Sai da ya kasa kunne sannan ya ji me take cewa. Ƙirji na ciwo, ka kira min Asma'u ka ji ko? Babu yabo babu fallasa ya ce me za ta yi miki? Shiru tai tana zirarar da hawaye. Tausayi ta bashi ya ce zan kira ta insha Allahu, daina kuka kin ji ko momi na? Ɗaukar ta yayi ya raka ta banɗaki ya haɗa mata ruwa. Ya fito ya bar ta domin ta samu ta yi wanka don baya son irin kallon da take mishi. Zama ya gefen gado wani abu yana tsunkulin shi jin Mimi a zuciyarsa. Har Mimi ta fito ya miƙe da sauri ya kama ta tare da kwantar da ita a saman gadon. Shi ma ya kwanta gefenta. Rarrashinta yake da kalamai masu sanyi da haka bacci ya ɗauke ta. Da ƙyar ya samu bacci shi ma bayan ya gama tunane-tunanen shi. Asma'u ta haramta a gare shi ta tabbata tun daga shi har ya haɗa shimfiɗa da Mimi. Dole ya sanya son Mimi a cikin zuciyarsa. Wajen 10 na safe suka tashi, Mimi ta tashi da wani irin azababben zazzaɓi mai zafin gaske wanda har ya fi na ɗazun. A daddafe ya wanka, ga wata irin yunwa yana ji, ƙananun kaya ya sanya a jikin shi haɗe da feshe jikinsa da turaren shi. Zama ya gefen ta haɗe da riƙo hannuwanta a tausashe ya ce momi na please ki daina kuka don Allah kin ji ko? A hankali ta ce ka kira min Asma'u. Shiru ya yi na minti 2 can ya ce wai me za ta yi miki ne? Don baya ƙaunar ganin Asma'u a gidan shi saboda halin da yake shiga a kanta. Cikin kuka ta ce ina son in ganta ne. Taɓa baki ya ce ki yi shiru to. Yanzu zan sanya Dodo ya ɗauko ta shikenan ko? Gyaɗa kanta ta yi kawai, miƙewa ya fita daga ɗakin yana jan tsaki. Yunwa kawai yake ji. Fita ya yi harabar gidan, Dodo da Rambo na tsaye da sauri suka ƙaraso gurin shi. Umarni ya ba wa Dodo ya je ya ɗauko Asma'u. Suka tsaya da Rambo suna magana, shi ma minti 5 ya bar gurin ya koma cikin gida. A falo ya zauna haɗe da dafe kansa. Rambo ya sanya ya je can shahararren gurin abincin nan mai takofi ya ɗauko masa kuku guda ɗaya. Ba zai iya jurar yunwa ba, zai iya biyan shi ko nawa ne domin ya gaji da yin take away. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allahu. A sha ruwa lafiya.